Yanzu dai a taƙaice abin da zan tambaye ka. Kana da account number?
Account number kuma, Hajiya?
Eh. Zan dan tura maka ko da 'yan miliyan 10 ce ka samu ka share mu. A taƙaice dai abin da nake so da kai. Idan ka rabu da ita wannan yarinyar, kawai ni me zai hana ba sai an aure ka ba?
Hajiya, ni kuma?
To menene? Ba na ganin akwai wani abu a cikin wannan matsalar. Amma kaga, kar ka damu kanka, ka je ka yi shawara tukunna. Yanzu dai samu akan number ɗinka tukunna. Sa in turo maka 'yan miliyan 10 tukunna. In kwata maka kaɗan sai a ƙara. To menene matsala? Ai ba haramun ba ne, ina ganin haka. Ka samu account number ɗin kawai.
Kullum ina faɗa miki, ki rinka gode wa Allah, saboda Allah ya miki tsari mai kyau.
Kai, amma kai baka da dama wallahi.
Ba gaskiya ba.
Ummi, zan kina nan.
Sannan da na yi.
Ha, Baƙo kina? Lafiya lau. Na gajiya.
Lafiya lau.
Ni daɗi na da ke Ummi rashin azanci, ya zaki baƙo kamar wannan? Ki bar shi babu lemo babu ruwa. Sannu ko? Eh, ya butan gidan to?
Ya lafiyansu duka.
Da sarki. To Ummi, ni zan fita. Ka a gaida mun da mutan gidan kaji?
Okay, to za su.
A gaida su baba.
A gaida ki. Yawa ta lafiya.
Kai, abin mamaki.
Wannan yayar ki ce?
A'a, mama ta ce.
Kai. Babar ki ce kuma baki yi min ko wani sign ɗin ba in sauka ƙasa?
A babu komai wallahi.
Wallahi na ɗauka yayar ki ce. Amma tana da kirki fa sosai. Wallahi tana da kirki. Ni na ɗauka yayar ki ce, shi yasa wallahi na ɗan kuma I'm sorry.
To ka gane ko? Ni dai turan da ka zo fara zuwa gidan nan, da na sa ido a kanka kawai sai na yaba da hankalinka. Don haka ina ganin ita wannan yarinyar da ka zo wurinta kawai ka manta da ita.
Hajiya, tana da wata matsala ne ko ba yarki ba ce?
‘Yata ce, ni na tsuguna na haife ta. Amma tunda na ce ka rabu da ita, kawai ka rabu da ita. Akwai matsala amma ba wata mai yawa ba ce. Ah, yanzu dai a taƙaice abin da zan tambaye ka. Kana da account number?
Account number kuma, Hajiya?
Eh. Zan dan tura maka ko da 'yan miliyan 10 ce ka samu ka share mu. Ah, a taƙaice dai abin da nake so da kai. Idan ka rabu da ita wannan yarinyar, kawai ni me zai hana ba sai an aure ka ba?
Hajiya, ni kuma?
To menene? Ba na ganin akwai wani abu a cikin wannan matsalar. Amma kaga, kar ka damu kanka, ka je ka yi shawara tukunna. Yanzu dai samu akan number ɗinka tukunna. Sa in turo maka 'yan miliyan 10 tukunna. In kwata maka kaɗan sai a ƙara. To menene matsala? Ai ba haramun ba ne, ina ganin haka. Ka samu account number ɗin kawai. Da abin da kuma ya biyo baya, Ka same ni ka gaya mu. Za ka yi wa kanka fa, kana da sauran dama. Za ka iya shawara da koma wane ne, duk abin da ka shawarta ka da ka gaya mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
A ina yini malam?
A lafiya ƙalau.
An yi ni lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
A malam, dama wata ‘yar tambaya ce take tafe da ni game da wato wani abu da na tsinci kaina a ciki, wanda ban sani ba ina ƙoƙarin aikata shi, to ban san ko kuskure ne ko kuma ba kuskure ba ne ba. A aure nake so in yi malam. Kuma auren da nake so in yi, matar da nake so in aura sai ya kasance ta girme ni nesa ba kusa ba, sannan kuma ma'abociyar arziki ce. To ban sani ba ko addini na ya yarje min na aure ta ko kuma yin hakan kuskure ne. Shine na ce bara in zo in yi tambaya.
To da farko dai abin da zan fara gaya maka shine addininka ya amince ka auri matar da ta girme ka. Addininka ya amince. A hasali ma dai mutum ya auri matar da ta fi shi shekaru a duniya. Wannan wata ƙatuwar sunna ce wacce a yanzu samarin yanzu ba sa ɗabba'a ta. Kusan nema ake a kashe wannan sunnar. Bayan sunna ce wacce manzon sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sunnanta. Akwai kuma hikima mai girma a cikin a ce matar da ta girme ka a shekaru kana saurayi ka aure ta. Idan muka koma a tarihi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya auri Nana Khadija ne yana ɗan shekara 25 a duniya, ita kuma tana ɗan shekara 40. Allah Ubangiji ya ajiye hikima mai tarin yawa a cikin wannan auren. Ba mu da lokacin da zan tsaya in gaya maka ɗaya bayan ɗaya irin hikimar da Allah Ubangiji ya tanada a ciki. Amma tabbarin ko ƙwaya ɗaya wacce zan faɗa maka ita ce, ba don Ubangiji ya hukunta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Sayyidatina Khadija lokacin da take shekara 40, shi yana ɗan shekara 25 ba, da abin da ya fara ɗaukar hankalinsa na wahayi ya ɗauki hankalinsa. Amma sai ya zama bai ɗauki hankalinsa ba saboda yana da mace mai cikakken shekaru wacce take da hankali, wacce za ta iya sa shi akan hanyar da tafi dacewa, kuma ta ɗora shi akan hanyar da tafi dacewa. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji wacce idan an yi za a tarar da wata natija ta duniya ko ta lahira. To nan akwai halacci kamar da ka nema. To sannan akwai magana ta biyu. Ka ce ma'abociyar dukiya ce. To ma'abociyar dukiya akwai magana a aure ta. Shi ma dai wani hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wasu mutane suke kasa fahimtar abin da Annabi yake nufi. Ya ce tunkahul mar'atu, ana iya auren mace, sai suka ɗauka kamar Annabi umarni yayi a auri mace. A'a, ana iya aurenta li jamaliha, saboda kyanta, wala hasabiha, ana iya aurenta saboda nasabarta, wa bi hasabiha, ana iya aurenta saboda iya dangi ce, wali maliha, ana iya aurenta saboda dukiyarta. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wali dinaha, ana iya aurenta saboda addininta. To a nan ne Annabi ya umarni ya ce fa alayka bi zati dini tarbat yadaka illan tafa'al. Ina horonka da ka auri ma'abociyar addini, lalle zaka talauce, zaka tsiyace idan baka auri ma'abociyar addini ba. Saboda haka nake ganin ya kamata ka ɗauke niyyarka ta kan saboda tana da dukiya zaka aure ta, ka aure ta kawai dan Allah. In izan in ka aure ta don dukiyarta, tilas wata ran sai ta tsiyace, sai ta dabata da shi. To in ta dabata da shi shikenan dai na santa zaka yi. To wannan shine dan abin da Allah ya hore mu wanda zan iya gaya maka.
To na gode malam. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai kuma malam, dama ina ganin kaman ko zan iya samun wani ƙalubale ne a cikin gida game da shi wannan abun.
A'a, baka da wani ƙalubale a cikin gida. Ƙalubalen kawai shine in ka haɗu da wanda bai san addini ba. Ka san yanzu wannan zamanin namu haka muke. Wanda bai san addini ba shine zai yi zo ya yi uwa ya yi makarbiya ya ce zai yi magana akan abin da ya shafi addini. Kana zuwa kana ba da sai ce a ba za a yi ba, haramun ne, bayan bai sani ba ya ba da fatawa akai. Babu wata matsala ne nake zato in dai har in sun san addini ya gida. Allah ya sa alheri.
Na gode.
Adana yau.
Allah ya saka.
Masha Allah. Allah ya sa alheri.
To bara zan koma.
To babu laifi.
Na gode sosai. Hajiya. Dama na je na yi shawara ne kusi na dawo. Dama abin da ya sa ban amince da maganar ki ba, ina tunanin ko addini na bai yarda cewa in aure wacce ta girme ni kuma ba zaura ba ce. To yanzu addini na ya tabbatar min da cewa zan iya auren wacce ta girme ni ba zaura. Tun da fiyayyen halitta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da haka ya fara. Na Khadija matarsa ta farko.
Allah ya yarda da ita, ya yarda da aikinta.
Amin ya rabbi. Don haka kuma malam ma ya tabbatar min da cewa za ka iya auren mace saboda abubuwa kamar haka irin waɗanda kike da su kamar arziki, kyau, nasaba da kuma addini. To kin ga duka kina da shi. Kin ga ko dole ne ma in shiga. A yanzu abin da zan faɗa miki shine na amince, kalmata ta farko ita ce ina son ki.
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan kalamanka. A shekaru nan kusa ban ji wani daɗi a cikin raina irin na yau ba. Na gode fa. Allah ya saka da alheri.
Ai ni ne da godiya Hajiya. Irin wannan abun da kike min haka.
Wallahi na ji daɗi. Yanzu kawai sai shirye-shirye. Na gode fa.
In Allah ya yarda ita wancan kuma Ummi ta zama 'ya a wajena.
Dole ta durƙusa ta gaida baba ai. Na gode fa. Nan da minti 5 za ka je alat.
Hajiya, alat kuma?
A ɗan samu wani abu yi mana yau menene? Ai kayan Allah na annabi ne. Ai kayana naka ne, kar ka damu.
To ki Hajiya ba ki gajiya da
Ai ungo ita ta buɗe ƙofa aljanna. In dai zaka ce ungo, to babu abin da ba za ka samu ba a rayuwarka ta duniya har zuwa lahira in dai alheri za ka yi.
Haka ne. To na gode, yanzu zan tafi amma zan dawo an jima kaɗan. To da me zan zo miki?
Ka zo min da komai. Yanzu zan je in shirya in shiga kicin. Idan an jima ka dawo, babu abin da ba za ka samu na daɗi ka ci a gidan nan ba.
Na gode.
Ni ma na gode.
Wai dan Allah dan Annabi Umar, me yake damun ka ne? Kwana biyu ga baki ɗaya ka bi ka sauya mun ga baki ɗaya yanayinka da structure ɗinka gaba ɗaya ya sauya.
Wane irin na sauya miki? Ni haka nake tun da can, haka nake. Ban taɓa yin wani canza ba, haka nake.
Wallahi ba haka kake ba. Wallahi da ba haka kake ba.
To ya nake?
Akwai wani abu a ƙasa.
Menene a ƙasa? Siminti ne a ƙasa, tiles. Kin ga Ummi, kina ji? Dan Allah kada ki canza min. Idan kika gani ina wani abu kawai ki ƙyale ni. Ba na son wannan takura.
Yanzu Umar ne kake buɗa?
Ka dawo. Bari in faɗa miki wani abu. In fact, na zauna na yi tunani na kai. Kamata ya a ce hanyar jirgi daban na mota daban. Abin da na duba shi kwata-kwata yanzu tsakanina da ke bai kamata a ce muna soyayya ba saboda ni ba level ɗinki ba. Kin gani? Kamata ya a ce in je in ci gaba da soyayya da waɗanda suka zamto su ne level ɗina. Ke ma kuma sai ki je ki nemi waɗanda suka zama su ne level ɗinki sai ki yi soyayya da su. Wannan shine zai fi mana sauƙi duka mu biyu.
Okay. Ban yi mamakin maganganun da kake faɗa. Ban yi mamakin ba.
Ai ba abun mamaki ba ne dama. Kin san dama ita rayuwa haka take.
Tana tafiya tana canzawa. Don kwata-kwata wallahi idan kika duba kika gani kika auna a cikin kaifin tunani, ba mu yi daidai da ke. Shi yasa ne decide kawai in haƙura da wannan auren.
Umar! Umar!
Ya kamata ka gaya min ya aka yi rayuwarka ta canza haka. Ina kake samu irin wannan kuɗaɗen da kake rayuwa da su? Kalli kayanka sun canza. Da baka kai haka ƙiba ba. Na ganka da mota ka ce ta aboki ce. Umar, ya kamata ka sanar da ni ya ake ciki.
Yaya, ba zan taɓa yi maka ƙarya ba. Na faɗa maka mota ta abokina ne da zo. To kuma bayan haka
Ragowar motsin rayuwar taka fa, yaro ne ni? Karkare nan hankali. Na kai ka kasuwa ka ki zama, kai ba abu duk babu wata sana'a da kake, amma sai kashe kuɗi kake a kai. Yau ne na gama ƙarshen bincike na akan ka, na gama bincike, babu wata hanya da nake da ni bincike na ya nuna min kana samu. Amma sai kashe kuɗi kake yi. Ya kamata a matsayina na babba in gano ka gaya min gaskiya. Umar, ko ni ne dan uwanka na jini. Bai kamata ka min dungu ba. Duk wani abu na rayuwarka ya kamata ka sanar da ni. In ma mai kyau ko sabanin haka.
Yaya, zan faɗa maka gaskiya. Ba wani abin nake aikata mummunan abu ba. Illa hanya da nake bi ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure nake neman yi. Kuma matar da zan aura ita ce take kashe min irin wannan kuɗin da kake gani. Ita take min sutura, take bani komai. Wannan shine kawai. Mota kuma da kake ganin ina zuwa da ita, motocin abokanai na ne zuwa nata. Shine kawai. Wannan shine maganar gaskiya. Idan kuma ka ce kana da ja ko wani abu, zan iya ɗauke ka in kai ka har wajen ta.
Zan ci, na yadda zan ci, ko don in tabbatar ma.
Shikenan. Sai mu je in nuna maka.
Ba matsala. Dama ke ce kike nema ki lalata min dan uwa?
Kamar ya lalata dan uwa? Ban gane abin da kake nufi ba. Iskanci na nema da shi da zaka ce zan lalata shi?
Kanin iskanci.
Au kanin iskanci, auren ne kanin iskanci?
Ni ban ce aure ne.
Sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ita kake kira da kalmar iskanci?
Ita ba ke ba da wannan manufar ki. Akwai wata manufar ki.
Me zan masa to? Me zan masa? Yar iska ce ni aka ce maka ko kuwa?
Abu abin.
Tunda mijina ya faɗi ya mutu a garin nan, da iskanci nake da kaji labari. Sunnan manzon Allah za a raya. In kuma kana wa manzon Allah bakin ciki, ka fito ƙarara ka faɗa yanzu mu san na yi da kai.
Yau Allah. In dai magana aure ce, wannan ba sa'an ki ba ne.
To me abin son zuciya a ciki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda duk gaba ɗaya muke koyi da shi yayi. To ni kuma dan na yi shine wani abun gori?
Yaya, haramun ne?
Gaya masa dai.
Kai Allah malanka mutane shiru. Wannan sabgar ba na san ka, ba na buƙatar karin ƙara ji. Kar ka gaya zagi na za ka yi?
Wallahi kar ka taɓa. Don kwa yau zai ɓaci a garin nan. Wallahi yau za a yi kwana a sama, kai baka je ka tabo abin nan ba baka ƙasa. Wallahi yau za a yi tashi kiɗan tashi a garin nan ka taɓa shi.
Ka ji shishigi.
Na fahimci inda ka dosa. Abin da nake so da kai, ka tashi ka fita ka bar min gida. In kuma ba haka ba, yanzu in kira hukuma a yi min ciki da kai. Ka dai san ina da abin da zan sa a kafar da kai a garin nan. To ba halina ba ne, amma fita.
Laifi na ne da na shigo gidanki.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne, zan tashi in tafi.
A gaida A gaida su miskin.
Kai, tashi mu tafi. Tashi mu tafi, Allah.
In ka tafi da shi ma zai dawo. Bishi bishi kada ya ji maka ciwo, za ka zai dawo yaro. Kai ka ji hasada kiri-kiri. To ka hana an gani. Kai din ma ina da maganin ka, wallahi ina da kayan gyaran ka.
Ƙawata, ban baki wani labari da yake faruwa a cikin gidan nan ba, gurɓatacce mara daɗin ji.
Me ke faruwa?
Kin san wannan saurayin na Umar da nake faɗa miki ba?
Ni kwa na san Umar.
Wai yanzu Umar ya je ya yi tsubbace tsubbacensa da tsafi ya mallake Hajiya, wai soyayya suke da Hajiya har sun fara magana aure. Yanzu in maganan nan ta fita gari me za mu ce dan Allah?
Soyayya kuma. Gaskiya wannan ba shi da mutunci.
Ba mara mutunci ba za ki ce, tantirin mara mutunci. Tantirin butulu, duk inda butulu ya kai ya kai. Yanzu ƙawata don Allah menene mafita wannan al'amari?
Ni yanzu shawara ɗaya zan ba da. Kawai ki canza mashi taku duk lokacin da ya zo gidan nan. Wallahi ki fara mashi rashin mutunci.
Allah kina ganin in an yi hakan akwai mafita?
Akwai mafita mana.
Babu damuwa insha Allah yau da yamma za ki gan shi ya shigo cikin gidan nan. In dai bai shigo yau da yamma ba gobe sassafe za ki ga ya zo yana mana knocking a gida sai na karta masa Har da sassafe sai ki ji sun yi waya ya zo.
A wata safe yake zuwa? Lallai wannan rikakken mara mutunci ne. Wannan ai abin kunya zai ja mana.
Allah ya isa tsakanina da Umar, ba zan taɓa yafe masa ba.
Kinga, ki yi haƙuri. Kawai shawarar da na baki ita za mu yi amfani da ita. Idan kuma bata yi ba sai mu canza wata hanya.
Ba damuwa ƙawata, na gode sosai. Zan jarraba.
Gaskiya wannan mara mutunci ne namba ɗaya.
Karamakallahu, abin da yake tafe da mu shine muna da wata 'yan matsala.
Na'am.
A Umar dai dan uwa ne a waje na, ƙanina ne.
Na'am.
A duk da mahaifinmu ya jima da rasuwa, kusan ni ne uba a gare shi. A to akwai matsala take faruwa ta wata dattijuwa da ta matsa sai ta aure shi, shi ma kuma har ta shawo kansa, shi ma a hakan santa yake. So ni a zuciyata akwai abin da nake tunani. Kusan karan auren nake kamar bai ma dace ba, tunda ba sa'ar aurensa ba ce. Shi ne ce kar mu abin da ka bara mu zo gare ku magada annaba don a yi mana bayanin ya abin yake. Wannan shine abin da ya kawo.
So da farkon farawa dai, alkabir fil ikhwati huwa bi manzilatil abbi. Babba a cikin gida duk inda yake matsayinsa na uba ne. Kai yanzu matsayi ne na mahaifi a wajen Umar, duk da cewa ba kai ka haife shi ba, dogaro da wannan nasi na hadisi. To a matsayinka na mahaifinsa, baka da hurumi ka hana Umar ya auri matar da ta girme shi, in dai abin da ka dogara da shi kawai dan ta girme shi ne. Sai dai idan akwai abin da shari'a ba za ta karɓa ba, wanda Umar ya zo da shi tare da wannan mata da yake so zai aura, a matsayinka na shugabansa, to wajibin ka ne wannan al'amari ka dakatar da shi kuma ka hana shi. Shi kuma wajibinsa ne ya yi maka biyayya tamkar kai ka haife shi, ya hannu wannan abin idan yana son ya ga mai kyau a duniyarsa, yana son ya ga mai kyau a lahirarsa. Abin da kake tsoro ta ɓoye ko menene, duk da cewa baka ce da ni abu kaza ba ne. To a ƙa'idar addinin musulunci ba a kafa gini akan abin da yake zato. Alzannu zambun walau kana haqqun. To wannan kalma da ko da ba nassin hadisi ba ce, to ta yi daidai da nassin hadisi. Shi zato duk inda yake to zunubi yake zama ko da gaskiya ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ihtarasu minan nasi bisu izanni, ka kiyaye yi wa mutane mummunan zato. Wannan al'amari da Umar zai yi al'amari ne mai kyau. Hasali ma dai sunna ce ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce a halin da muke ciki a yanzu wannan sunnar samari sun kashe ta, ba a yin amfani da ita, wanda akwai fa'ida a cikinta wacce ba za ta lissafu ba. I zama kana ƙarami, shekarunka ƙanana, ka auri matar da ta girme ka, akwai fa'idoji tun da Islama ta zo da wannan al'amari, to akwai fa'ida a ciki barkatai wacce ba za ta lissafu ba. Idan akwai wani dalili bayan wannan, to kana da dama ka dakatar da shi, shi kuma wajibin su yi maka biyayya. In ko babu wani dalili sai wannan, to ka ba shi dama ya aure ta. Inda wani abu da ka ɓoye a zuciyarka yanzu, to ka faɗa ga na ga ka gashi a warware shi tun kafin ku tashi da kana.
A'a, ba komai malam, ni dama wannan shine dai, wannan kawai shine.
To wannan ba hujja ba ce, wannan ba dalili ba.
Kaga dai guri ko?
Amma ranka daɗe, amfanin gonan ne.
Ah, da A shi sa bana saki.
Bana kam alhamdulillah.
Kullum ina nan.
A'a, ni ma kaina na samu dama ai da noman nan zan koma.
A'a, yanzu ne ana.
Na je gida aka ce min ba ka. Ni ne sabon jami'in tsaro da aka kano wannan yankin.
To madalla.
Eh.
Madalla. Ai wannan abu yayi daidai.
Na'am.
Duk abin da kake buƙata na ci gaba za mu bayar. Kuma dama an gaya min ai za a samu canji.
Ƙwarai kuwa.
Duk yadda muka yi da wancan tsoho da ya tashi na ba da haɗin kai daidai gwargwado za mu ci gaba da baka.
Ba matsala.
Wancan tsoho da ya tashi na ba da haɗin kai daidai gwargwado za mu ci gaba da baka.
Ba matsala insha Allah.
Insha Allah ba matsala.
Insha Allah.
Duk kuma abin da kake nema na taimako ko na mane ne to ka gaya mana.
Ba matsala Eh, ni ma duk abin da ya dame ka ka gaya ma wanda zan ɗauki mataki za a ɗauka.
Mu ko zan yi maka in Allah ya To alhamdulillah.
Kuma duk inda ɓata gari suke da yara marasa kunya duk sai a gaya mana.
An gama.
Na mai maka maganin Na gode ranka daɗe.
An gama insha Allah. Madalla.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Madalla.
Na gode ranka.
Madalla.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake
Ya daɗe bai aikata ba.